Idan muka duba halin da ake ciki yanzu, babu shakka arewacin Najeriya tana tsaka mai wuya dangane da irin muradin shugaban ƙasa a yanzu. Yaya kake ganin makoman arewa idan har muradin shugaban ƙasa ya tabbata?
Cewa a koma?
Eh.
Ai makomanmu shine za mu dawo ne nan mu koma marayu a gidan marayu. Da amma yanzu muna maraita, talauci ya addabe mu, yunwa ta addabe mu, fatara ta addabe mu, kuncin rayuwa ya addabe mu. Ba wanda ya kai mu talauci a Najeriya, ba wanda ya kai mu rashin kwanciyar hankali a Najeriya, ba wanda ya kai mu jahilci a Najeriya. In aka raba, dawowa za a yi a nan wurin. Kuma ina fatan insha Allahu a raba salin alin. In aka dawo, komin wuya za a dawo inda za a ji daɗi. Amma ci gaba da zama mu a matsayin ƙasa ɗinkakka a ƙarƙashin wannan ƙuncin rayuwa, a ƙarƙashin ƙiyayya da ake nuna mutanen arewa, ba zai haifa mana ɗa mai ido wallahi. Wannan shine gaskiyar magana kaɗan, babu wani tsoro, ba ja da baya, ba kunya kowa. Cutarwa ce ga mutanen arewa gaba ɗayan mu, cutarwa ce. Su sun shirya. Yau idan aka ce a yi ƙasa ta Oduduwa, suna da ruwa, suna da airport, suna da wuta, suna da ma'aikatu, ba abin da ba su da shi, shirye suke. Yau aka ce a yi ƙasar Inyamurai, ƙasar Biyafara, wallahi shirye suke. Idan aka ce a je a yi ƙasa ta South South ta su da su da su da kuma Asari, shirye suke.
To amma da zan tambaye ka, duk wani abin ka ambata cewa su a shirye suke.
Shirye suke.
Kuma in ka duba fa Najeriya nan, mafi yawancin shekaru 'yan arewa suke riƙe ta. To shugabannin da aka ba su ragaman riƙon gurare, su me suka shirya ma arewa ko da hakan za ta
To ai shi ɗan arewa idan yi mulki, ɗan arewa ne fa kaɗai ya da a Najeriya. Ɗan arewa shi kaɗai na shugaban ƙasa ya da cewa eh, Najeriya ƙasa ce. Amma sauran mutane, Najeriya ƙasa ce in suna jin daɗi. Najeriya ba ƙasa ba ce ba in ba a yi da su. Riƙon mulkin da mutanen arewa suka yi, gaya mani me ya amfani mutanen arewa? Ya amfani tsiraru waɗanda suke amfani da shugabannin ƙasa da suka sata. Kaga lokacin Buhari an yi matsananciyar sata, an yi tashin hankalin sata, an yi sata wadda wallahi daga zamanin Annabi Adamu zuwa yau idan an taɓa ita ka aliman gafara.
A Najeriya.
Sata da aka yi a Najeriya tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yau, ba a taɓa satar da irin aka yi sata ƙarƙashin Buhari shekara 8.
To kuma ana ganin shine mai gaskiya.
Kuma mutanen arewa na cikin dubu dubu da suka sata nan, kuma kuɗin nan suna nan sun kwanta a kansu. Kuɗin nan ba sa fitowa a yi kasuwanci da su. Na kalubalanci duk wanda ya sata, minista ko wani babban ma'aikacin Buhari, in ya isa ya fito da dukiya ya buɗe kamfani a Najeriya. Bai iyawa, tsoro yake kada ya fito da kayan a gane, kada ya fito ya sa wani ya sata, sata ta saci sata. Kai mutumin arewa da ke mutumin arewa da ku mutanen arewa waɗanda kuka yi amfani da matsayinku lokacin Buhari kuka saci dukiya, kuka ci amanar mutane, ga albishir. Wallahi duk abin da kuka sata kuka tara na dukiya, ko a naira, ko a dala, ko a euro, ko a pounds, da gidajen Abuja, da na Dubai, da na London, da na Egypt, da na Turkey, da na ko'ina South Africa, in an tara su gaba ɗaya ba su kai 1 bisa triliyon na dukiyar Fir'auna ba. Dan Allah da ya ce shi ne Ar-Razak, shi ne Ganiwal Hamid, Ganiwar Razak, Ganiwar Zurahama, cewa ya lalle Ƙaruna mai kuɗi ne.
Allah ma ya tabbatar.
Wanda ko Allah zai ce mai kuɗi ne, kai ka san kuɗin sun kai kuɗin nan.
Gaskiya ne.
To kuɗin ka in sun kai kuɗin Ƙaruna, tambaya ta farko shine ina Ƙaruna? Kuɗin nan ba su hana shi mutuwa ba, kun ba a shi da kokobo ba, kuma Ƙaruna da baƙin ciki ya mutu rayuwarsa. Kai ma da ke da ku a lokacin amana mutane, ya rayuwar Ƙaruna da ƙarshen Ƙaruna, wallahi ƙarshen ku. Ku waɗanda kuka amfani da mulki lokacin Buhari, musamman mutanen arewa maza da mata, Kirista da musulmi, kuka hau doron mulki, kuka yi kama karya, kuka yi izza, kuka ci mutuncin mutane. Duk irin mulkin ku, duk irin izzar mulkin ku, duk irin ɗagawa ku ta mulki, wallahi tallahi ba ku kai Fir'auna ba. Saboda zama guda na fada sai Fir'auna ya ce a kashe mutum 1000, ba kuma abin da za a yi. Ina Fir'auna? Duk irin mulkin ka ba za ka mulki na Fir'auna ba.
To irin rayuwar da Fir'auna ya ta zalunci irin ta kuka yi, irin ƙarshen Fir'auna irin ƙarshen ku.
Allah shi kyauta.
Sannan duk wanda ke takama cikin ku mutanen arewa, kuka haɗa jinsi da jinsi faɗa, yare da yare faɗa, kuka fito kuna ƙiyayya akan wani jinsi wanda ba naku ba, da kan mabiya addini wanda ba naku ba, duk irin harɗe-harɗen ku, duk irin munafincin ku, ba ku kai Hamana ba wallahi. Ina Hamana? Allah ya darkake shi. Masu irin wani ɗabi'a cikin ku, ya irin ƙarshen Hamana irin ƙarshen ku wallahi. Kuma tunda kuka ci amanar mutane, kuka ci amanar mutanen arewa, kuka talauta mutanen arewa, kuka shafa kwalli, kuka ci mutuncin mutanen arewa, kuka tara dukiya, kuka sa mutane a cikin halin talaucin kunci da yunwa da fatara, billahi azim da rayuwarku da ta zuri'arku ba za ta yi albarka ba. Kuma ku je ku diba ƙarshen ku insha Allah ba zai kyau ba. Muna nan muna ta addu'a. Duk wanda ya taka wata rawa wajen zaluntar mutanen arewa, wajen sa mutanen arewa a cikin kuncin talauci da yunwa da fatara, wajen kashe-kashen mutanen arewa, wajen zubar da jininsu, wajen sata su, insha Allah muna nan muna addu'a a cikin sujada cewa ya Allah, domin girman zatinka, waɗanda suka taka wannan rawa, ya Allah ka hana masu kwanciyar hankali duniya da lahira. Ya Allah kai masu kamu irin na Ƙaruna, irin na Hamana, irin na Fir'auna. Ya Allah ka rogaza su, ka rogaza zuri'arsu. Ya Allah ka jarrabe su da ciwo na hauka, da ciwo na talauci, da yunwa da fatara. Allah ka sa masu kunci a cikin rayuwarsu. Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Allah ka ɗaiɗaita su. Allah ka yi masu kamu irin na kaza kuku.
Addu'an ta yi zafi Mahadi, da dai kawai a dunkule kawai ka ce Allah ya shiryar da su su gane.
A'a, ai Allah da ma ayi addu'a mai zafi. Annabi ma yayi. Saboda ka ni sunna ce nabi wallahi.
To alhamdulillah. A ƙarshe me kiran ka ga matasan arewacin Najeriya, domin an ce matasa su ne ƙarshen bayan al'umma, me kiran ka gare su?
To matasa kusan cewa dai duk wanda ya muku ƙarya cewa yana damuwa da ku, ƙarya yake yi. Inda za ku gane ƙarya ne, ku je ku bincika 'ya'yan su wane ne ke karatu a Ingila, a America, a Turkey, a Dubai, a Sudan, a manya-manyan ƙasashen dolin duniya. Ba 'ya'yan talakawa ba ne ba, 'ya'yan 'yan siyasa ne manya-manya, 'ya'yan 'yan kwangilar gwamnati ne na manya-manya, 'ya'yan masu kuɗi ne. Ko amfanin ku 'ya'yan talakawan Najeriya shine a ba ku galan ɗin fetur, a ba ku na kananzir, a ba ku kuɗin ƙwaya da wiwi da shalisha da rohypnol, a ba ku kuɗin wiwi. Idan zaɓe ya zo a yi amfani da ku a ci mutuncin mutane, a wulaƙanta mutane, a kwaci akwatin zaɓe, a hau kujerar mulki, ku tura mota ta bakku da hayaƙi. Shi ne amfaninku. Ku tashi ku yi kanku ƙiyamul laili, ku mutanen arewa, samarin Najeriya da 'yan matan Najeriya, ku tashi ku kanku ƙiyamul laili. Yau magana da ake, akwai masu digiri na farko da digiri na biyu da babbar diploma da ƙaramar diploma da sauran karance-karance, ku miliyan 59 wa'anda in safiya ta ba inda za ku tafi, ba ku da wurin zuwa, ba ku da sana'a, ba ku da jari, ba inda za ku yi kuka a share muku hawaye.
a Najeriya,
In dai irin wannan rayuwa za ku yi, ku riƙa bin 'yan siyasa, ku ne masu barandanci, ku ne masu tumasanci, suna ba ku naira 500, naira 1000, kuna cin mutuncin mutane, bani ta gan ku wallahi.
Allah shi kyauta. To masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Dr. Mahadi Shehu daga nan Kaduna, Najeriya. A ra'ayoyin shi dangane da ainihin ƙuduri na maida wayansu ɓangarori na CBN, wato babban bankin Najeriya, za a ɗauki wayansu ofisoshi a maida su Eko, da kuma ainihin yadda yake hangen komawar 'yan arewa. A ƙarshe ya yi addu'o'i ga a bakin nasa fa azzalumai masu cin dukiyar Najeriya, masu cin dukiyar jama'an Najeriya da ainihin makamantansu. To sai mu fata idan masu shiryuwa ne Allah ya shirye su. Mu dai fatan mu a nan kuma da roƙon da muke Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaki, ya ƙara ɗaukaka mana wannan Najeriya. Duk shugabanni da za su zo domin su taimaka ma wannan ƙasa tamu, to Ubangiji Allah muna maraba da su, Allah ka kawo mana su. Wanda kuma za su yi kawo wani abubuwa sabanin haka, to Ubangiji Allah kai ka san su kuma ka san yadda za ka yi da su. A madadin Maryam Umar da Binafa, Yusuf Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribe din channels mu, ana sharing.
Ana commenting, mun gode ƙwarai da gaske.